Alkitabi lima talbisuna alhaqqa bil batili, ya kuma abota littafi, me yasa ga gaskiya ga ƙarya sai ku cakuɗa gaskiya da ƙarya wuri ɗaya ku haifar da ruɗani? Allah ce me yasa kuke haka? Ya ku waɗanda Allah ya ba ku littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batili, me yasa kuke cuɗa gaskiya da ƙarya? Me yasa kuke haɗa gaskiya da ƙarya ku cuɗa su wuri ɗaya a kasa tantance su? Me yasa kuke haka? Wa taktumuna alhaq, kuma ku ɓoye gaskiya ƙiri-ƙiri, ga gaskiya ku ɓoye, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane ba ba ku sani ba. Wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi, sai wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukarwa masu imani, musulmi kenan, da safe, wakfuru akhirahu, da yamma sai ku kafirci, la'allahum yarji'un. Domin ko da za ku baro addinin, to wanda suke da rauni rauni sai ku taho da su, sai kun gano ba gaskiya ba ne. A matsayin ku na manyan malaman Ahlul kitabi wanda ake sauraron ku, ku je ku lallaba ku ce kuma kun yi imani da Annabi Muhammad, har ma a yi sallah tare da ku. Daga baya sai ku dawo ku ce kai, kun gano ba annabi ba ne. To lokacin da za ku bari, za ku raunana zukatan da yawa, su ma za su bari. Malam, an daɗe ana shirya makida, an daɗe. Wanda ya shirya ma makida da safe ba so yake ya girbi sakamakon ta ba da safe, da yamma yake son sakamakon. An gane magana? Da yamma mafi yawan makida da ake shirya mana a yau ba yanzu ake son natija ba, sai ba ma duniya abin zai tasiri kan 'ya'yanmu. Irin su Arewa 24 da shirye-shiryensu, mata a yau wai zawarawa da yawansu wanda ba sa gidan aure, wasu za su koya wa mata aure aure. Eh, ko kun lura, matan da su auren ya gagare sun kasa zama aure. Kai daga jin yadda wannan mata take sakin harshe, kasa wanda ke aurenta ya shiga uku. Ka ga mace zalaqatul lisani, salitatul lisani, ka ga mace da harshe. To duk irin waɗannan shirye-shirye na shaidana da abubuwa da aka kawo na social media na lalata imani da lalata tarbiyya, ba mu ne target ba. A'a, suna target ɗin shekara 50, 100, 200, 300, a wayi gari ga musulmai an kira sallah ba wanda zai tashi je masallaci. Lokacin muna nan bare mu tsawata? Babu nan. Shi ba Yahude a hankali yake aiki, a hankali, a hankali, a hankali, har ya cimma abin da yake so, ya ta zuba kuɗinsa. Idan baka gane ba sai ka ce yana asara, ashe shi ya gano kai zai jazawa asara. Ana ganewa? Kai zai jazawa asara. Zai je ya ta kashe kuɗinsa yana research, ya ta kashe kuɗinsa yana research, ya ta yi. Rana ɗaya in ya fito da wata fitsara, kafin shekara guda ya mai da kuɗinsa a jikinku. Eh? Yanzu mai Facebook bai mai da kuɗinsa a jikinmu ba? Eh? Ban ji ba. Tuntuni ya maida, sai riba. Mai WhatsApp bai mai da kuɗinsa a jikinmu ba? Lokacin da yake kashe kuɗinsa yana tunanin abin da zai kirkiro, a lokacin kaga mu hankalinmu bai je can ba. Don haka za a kai lokacin da sallan ma ba a yi, sallan ma ba a yi. Ba Yahude, Ba Yahude bala'i ne mala. Eh, yasa yana da kyau ka karanta wancan littafin nashi, Jewish Conspiracy. Ka karanta da kyau, ka ga irin gadar zare da aka shirya mana. Allah ya ƙetarar da mu. So don haka suka ce ku je kuma ku ce kun yi imani, da yamma ku kafirce don su bar wa addinin. Sannan a matsayinku na Yahudawa da Nasara, wala tu'minu illa liman tabi addinakum, kar ku yadda ku ba da kai sai ga mutumin da shi ma ya yadda zai ba addininku. Shine illa liman tabi addinakum, sai ga wanda ya yadda zai dawo ya ba addininku. To kaji, to ka gaya musu qul innal huda hudallahi, lalle shiriya kadai ita ce shiriya Allah. Eh, an yi uta ahadun misla ma utitum, a ba wani irin abin da aka baku, aw yuhajjukum inda rabbikum, wato kar ku yadda, kada ku yadda ku nuna wa duniya an ba wani irin alherin da aka baku na littafi, ta yadda zai zo yana jayayya da ku da wannan littafin. Eh, to ka gaya musu cewa Qul innal fadla biyadillahi, falala tana hannun Allah gaba ɗaya, yutihi man yasha'u, yana ba da shi ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah masani ne, Allah ta'ala mai yalwaci ne. Don haka ma yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓewa da rahamarsa, Allah yana keɓewa da ainihin wato jin kansa wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala mai girma ne. Wannan ayoyi za su karantar da mu hasadul Yahudi lil muslimina, yadda Yahudawa suke wa musulmi hasada na wannan Qur'anin da Allah ya ba su. Ana ganewa? Eh, zaka ji suna cewa aya kaza da ta sauka wa musulmi, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da wannan rana mun maida ta ranar Idi saboda murna. Sun san girma abin da aka saukan mana, amma mu ba mu san girma abin da aka saukan mana ba. Ana ganewa? A saukar wa mutum Qur'ani, ya aje Qur'ani ya ɗauko shiririta. Ba haka muke ciki ba? Ina karantawa a Facebook, wani sai da ya ce wallahi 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 har sau uku cewa kallon fiskar Shehu Inyas, Shehu Ibrahim Inyass, ka kalli fiskarsa ya fi daren Lailatul Qadari sau 1000. Ka duba irin wannan baƙin kafirci. Wai waye Ibrahim Inyas ɗin ne? Waye Inyas? Hatta manzon mu Annabi Muhammad bai ce ma kallon fuska ta ya fi Lailatul Qadari ba. Ya faɗa? A ina ya faɗa? Allah ya sauke aya ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon mu Annabi Muhammad. Ya ce mishi inna anzalnahu fi lailatul qadari wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadari
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Wannan dare ɗaya ne fa Allah ke magana. Lailatul qadari. Allah ya ce daren lailatul qadari khairun, tafi min alfi shahr, fiye da dare 1000 da ba ita ba, shekara 83. Daren lailatul qadari kadai. Kuma wannan nassin Qur'ani ne, ba ma hadisi ba ne bare kai kala katonci ko tatsine. A'a, aya ce qarara, lailatul qadari, daren lailatul qadari khairun min alfi shahr, tafi dubu dare dubu alheri wanda ba ita ba. Sai wani ya ce wai kallon fuskar Shehu Ibrahim Inyass. Ibrahim Inyas, waye Ibrahim Inyas da wai kallon fuskarsa ya fi daren lailatul qadari? Wannan akwai hauka a ciki, akwai rashin hankali, akwai rashin natsuwa, akwai rashin sanin girman Allah, akwai rashin mutunta littafin Allah. Wannan shine abubuwan da ake koya ma yara matasa da sunan ɗariƙa. Abin da zai baka mamaki, malaman ɗariƙa manya, shi yasa idan aka tashi sukan 'yan ɗariƙa ake haɗa da manyan malaman ɗariƙa a soke ku. Wannan abin ba mu ya kamata mu tsawata ba, ku ya kamata ku fito ku ce wannan maganar ba ta cikin ɗariƙa. Ko ba haka ba? Ba addini mu ba ne, ku yi inkari amma sai ku yi shiru, sai mu ce eh tare kuke. Ko ba haka ba? In dai malaman ɗariƙa tun daga sama har ƙasa sun yadda da wannan magana cewa kallon fiskar Ibrahim Inyas, kallon fiskar shi ya fi daren Lailatul Qadari, to gaba ɗayansu mushrikai ne. Domin wannan ba ƙaramin baƙin kafirci ba ne. Ana ganewa? Allah ya tsare mu daga taɓewa. Ina tambaya wai waye Inyas? Har yanzu ba wanda ya ba amsa. Waye Ibrahim Inyas? Kuma me yake yi? Wurin wa aka aiko shi? Da me ya zo? Me ya sani? Me ya iya? Waye shi? Da Ibrahim Inyas da ba shi za a yi musulunci, amma baka isa kai musulunci ba Ƙur'ani ba, baka isa kai musulunci babu Lailatul Qadarin ba, baka isa kai musulunci ba babu Annabi Muhammad ba. Ya za a yi mutum ya sauka daga layi ya koma cikin shirme, kuma yana ƙirarin hankali, yana ikirarin wai shi mutum ne mai hankali. Amma abin da zai baka mamaki, duk manyan malaman ɗariƙa ba za ka ji mutum ɗaya ya fito ya ce wannan magana ba daidai ba ce, ba ruwansu. Ana ganewa? Ba ruwansu. Shi yasa wanda yake ɗaukan hukuncin 'yan haƙiƙa yana wa malaman ɗariƙa hukunci ɗaya, tare da cewa haƙiƙa daban, ɗariƙa daban. To amma idan 'yan haƙiƙa suka fito suka yi kafirci, ana ganewa, suka faɗi kalmomi na kafirci, sai manyan ɗariƙa sai su shiru. To kuma kaga yin shiru yarda ne, domin a sumtu ridan, mu da ba mu yarda da abin ba mun yi shiru.
Mun yi magana cewa wannan abin ba musulunci ba ne. Kada wani mutumin da yake wajen musulunci ya ɗauka Shehu Ibrahim Inyas wani mutum ne mai daraja a musulunci. Yanzu misali, in an faɗi wannan magana a wurin wanda yake Kirista ne, ya ji an ce Night of Power, ba shine Night of Power ba, daren Lailatul Qadari, cewa akwai fuskar wani mutum a cikin musulmi, fuskar shi ma ta fi daren daraja. Sai ga musulmi sun yarda da wannan, sai ya ɗauka Ibrahim Inyas wani mutum ne mai daraja a musulunci. Mu kuma Ibrahim Inyas bai da wata daraja, ba mu san darajar shi ba. Alƙur'ani bai faɗi darajar shi ba, sunna ba ta faɗi darajarsa ba. Idan ya yi daraja, to bin sa ga Allah, biyayya sa ga Allah shine darajarsa. In ya bi Allah a lokacinsa, ba mu zamani da shi ba, ba mu ga yadda ya rayu ba, ba mu shaida komi a kansa ba. Don haka mu abin da za mu ɗauka, mutum ne kamar sauran mutane, daidai yake da kowa. In mun fi shi imani ma, mun fi shi a wurin Allah. Amma wannan kasassaɓa, a duba wannan bakar fuskar tashi, kuma gane ba, yana zazzara idanu, a ce wai fuskarsa ta fi daren Lailatul Qadari, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Fuskar Ibrahim Inyas ko hanyar Lailatul Qadari bata kama ba, bare ta kai Lailatul Qadari, bare har ta fi daren Lailatul Qadari. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ce wallahi. Allah ya gyara zuciyarmu. Ana zaune lafiya, mutum sai je tambaro tsiya ya kawo cikin musulunci. Allah ta'ala ya ƙwace mu daga taɓewa, domin wannan babu ko shakka, kamar da za a iya gani, wannan ainihin taɓewa ne wanda na'udhu billahi min dalal. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga ainihin bata. Allah ya tsare mu daga bata. So don haka nan wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake ainihin ba da labari akan hassadar Yahudawa. Allah yake ba da labarin hassadar Yahudawa da wanda ya bi su a wajen ƙoƙarin ɓatar da musulmi. Allah ta'ala ya ba da labari cewa anna wa bala zalika innama ya'udu ala anfusihim, sharrin hassadar su zai koma kansu ne. Wahum la yash'urun, ba tare da sun sani ba. Ba tare da sun sani ba, annahum mamkurun bihim, Allah yana maida musu sharrin su, amma su ba su sani ba. Allah yana maida sharrin su a kansu. Sai Allah ta'ala yake cewa, yana mai musu inkari: ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah, wa antum tashhadun, alhali kuna sane? Ai ta'lamuna sidqaha, kun san gaskiyar ayoyin Allah nan, wa tatahaqqaquna haqqaha, kun tabbatar da gaskiyarta cewa ayoyin Allah haka suke, ayoyin Allah gaskiya ne, amma kuma kuna jayayya, amma kuma kuna butulcewa. Ya ku Ahlul kitabi, ya ku waɗanda aka ba littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batili, me yasa kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya, kuna ɓoye gaskiya alhali kuna sane? Ai taktumuna ma fi kutubikum min sifati Muhammad. An tambaye ku cewa wannan mai cewa shi annabi ne, annabin ne? Maimakon ku faɗa wa duniya gaskiya, ga siffofin annabi nan a littafin ku ko ina, amma sai kuka ɓoye, kuna cuɗa gaskiya da ƙarya, kuna ainihin wato cuɗa gaskiya da ƙarya, kuna maida su abu ɗaya, kuna ɓoye siffofin manzan Allah. Wa qala ta'ifatu min ahlil kitab, wani ɓangare daga cikin Ahlul kitabi suka ce: aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukar wa masu imani wajhan nahari, da safe, wato ku yadda da safe, wakfuru akhirahu. Wannan aya, wato hadhihi makidatun araduha, wannan wani sharri ne da suka nufata, liyalbisu ala du'afa minan nasi amra dinihim, dan su cakuɗawa masu raunin imani lamarin addinin su, su haifar da shubuha. Wa huwa annahum, wato su ɗin nan, ishtaru bain, wato ishtawaru bainahum, sun yi shawara tsakanin su, an yuzhirul imana, su nuna imani da safe, wa yusallu ma al muslimina salata subhi, kai amma yi sallah asuba tare da su da musulmi. Fa idza jaa akhirun nahari, idan yamma ta yi wuraren dare, irtaddu ila dinihim, sai su fita a musulunci su koma gidan jiya. Li yaqula al jahalatu minan nasi, dan jahilai cikin mutane sai su ce inna ma raddahum ila dinihim, abin da yasa suka koma addinin su na nasaranci, ittila'ihim ala naqidatin wa aibin fi dinil muslimin, sun gano aibu ne. Ana ganewa, idan sun shigo sai aka ga sun fita. Akwai mutumin da ko me ake yi, in ya shiga ya fita sai ya ja mutane.
Ana ganewa? Lokacin da ɗan gungun ya sauka daga kan shari'a, ya koma kan bata, ya koma Kala Kato, addinin tatsine, ya kaga ya ja mutane wanda da Ahlus sunna ne, musulmi Ahlus sunna, ana tafiya tare da shi, amma sai ya fita, sai ya koma tatsine, sai ya zama ɗan tatsine. Wali hadha qalu, dan haka suke cewa la'allahum yarji'un, domin waɗanda suke musuluncin mu kafa musu tarko su samu ainihin mu ainihin fito da su, shine la'allahum yarji'un. To wannan kenan, wannan labari ne Allah yake bayarwa dangane da ainihin su Yahudawa wanda suka yi sallah tare da Annabi, suka zo aka yi sallah asubahi da su. Daga ƙarshen yamma suka kafirce saboda sharri, saboda su nuna wa mutane cewa wato ai musulunci ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala yake gaya mana daga cikin kullin da suka yi, suka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Ai la, wato la tatma'innu wa tudhhiru sirrakum, wannan sirri da kuke boyewa na sharri da kuka kulla, kada ku kuskura ku ba da shi ga wani sai ga wanda kuka natsu cewa yana tare da ku. Wa ma indakum, da abin da ke wurin ku, illa liman tabi'a dinakum, sai ga wanda yake addinin ku. Bi ma'ana kar wasu mutane su san wannan kullin da kuke. Ana ganewa? Shawara suka yi yasu yasu, a je a musulunta da safe, da yamma a kafirta, amma kar ku bari kowa ya san shawarar nan sai ya mu ya mu yan gida. Ai an fahimci magana, iyakacin mu Yahudu, to mu ya kamata kaɗai mu san wannan ainihin labari. To sai Allah ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu, innal huda hudallahi, duk wata shiriya gaba ɗaya shiriya Allah ita ce shiriya wanda ya hadi qulubal mu'minina, Allah yana shiryar da zukatan muminai ila atammil imani, zuwa ga cikakken imani, bima anzalahu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin, wato ga abin da ya saukar ga bawansa, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda annabi ne wanda Allah ta'ala ya aiko shi a matsayin annabin ƙarshe. To sai Allah ta'ala yake cewa wato an yi uta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, ay la tudhhiru ma indakum min al-ilmi lil muslimin, kar ku bayyana wa musulmi abin da kuke da shi na ilimi, ilimin littafin ku, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo kuma shine annabin ƙarshe. Fa yata'allamuhu minkum, sai su koya a wurin ku. Sannan wa yusawirukum fihi, su zo su, wato wa yusawukum fihi, su zo su daidai da ku. Wa yamtazu bihi alaikum, su ma zama sun keɓanta da shi a kanku, saboda me? Li shiddatil imani, saboda tsananin imanin su, su zo su yi daidai da ku, su zo wato abin da suke nunawa a nan. Yanzu dai littafin su na Attaura da Injila ba wanda ya sani sai su, haka ne ko? To sai suka zauna suka yi shawara cewa mutane suna ta imani da Muhammadu, ya za a yi mu sa musu shakka mu rabo su da addinin? Sai aka yi ittifaki cewa da safe a ce an yi imani, idan musulmi sun yi alwala mu ma mu yi, in sun shiga sallah asuba mu ma mu shiga a sallah da mu. Ai kaga shikenan ko? Ba yau fa ake yaudara wajen musulunta ba, akwai 'yan musuluntar ƙarya, wannan su suna nan. Ana ganewa? Ku je da safe ku ce kun yi imani, da yamma ku ce kun kafirta. A yi azahar da ku, a yi asuba da ku, a yi azahar da ku, a yi la'asar da ku, a yi magariba da ku. Daga baya da yamma sai ku ce kai, mun gano addinin nan ba gaskiya ba ne, mun bari. To za a samu wasu musulmi masu rauni su ma su bari tare da ku, saboda ku masu ilimi kun me kun bari. Sannan daga cikin abin da zai cika mana wannan burin na wannan sharrin da muka kulla, sai mun ɗau mataki guda. Abin da ya zo a littafinmu na siffofin Annabi Muhammad, kada mu bari musulmi su sani. Idan suka sani za su fi mu iyawa, za su fi mu riƙewa, za su fi mu aiki da shi, kuma ba za su taɓa yadda su bar addinin musulunci ba bayan sun riga sun gane shi. To sai Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu, innal fadla biyadillahi, ita dai falala tana hannun Allah, wanda Allah ɗin nan yu'tihi man yasha'u min ibadihi, Allah yana ba da falala ga wanda ya so. Ay al'umuru kulluha, al'amura kullaha gaba ɗaya, ta hata tasarrufihi, suna ƙarƙashin tafiyarwa Allah ne. Wa huwa al-mu'ti, shine mai bayarwa, almani kuma mai hanawa. Duk abin da ka gani na imani, na daraja, na ɗaukaka yana hannun Allah, shi ke bayarwa kuma shi Allah shi ke amshewa. Ya munnu alaman ya sha wa Allah yana yin baiwa akan wanda ya so, ya mishi baiwa da imani da ilimi da kuma wato tasawurin abubuwa. Wa yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya so. Fa yu'mi basarahu wa basiratahu, sai Allah ya rufe Wato idanunsa da basirarsa, ya sanya mashi ainihin wato yana a ciki. Allah ta'ala ya ce wallahu wasi'un alim. Allah ta'ala mayalwaci ne, Allah masani ne. Don haka ma ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓewa da jin kansa wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim. Allah yana wato Allah ma abocin falala ne mai girma. Ai ikhtassakum ayyuhal mu'minuna min al-fadli bima la yajidu wa la yusafu bima sharafa bihi nabiyakum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya keɓance ku ya ku mu'minai da wata falala wanda wannan falala ba ta karkacewa, ba a iya siffanta ta. Ita ce falala ta aiko muku Annabi Muhammad. Babu al'ummar da Allah ya musu gata ya aika musu manzo irin Annabi Muhammad sai wannan al'umma tamu. Wa hadakum bihi ila akmali shara'i, ya ainihin shiryar da ku zuwa ga mafi kamala ainihin shari'a. To insha Allah yan uwa za mu tsaya a nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu dora kan wannan gaba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.